A wancan labarin mun tsaya ne inda kishiyar mahaifiyar Amira, Hajiya Laila, ta ɗora Amira akan hanyar fara kula samari da yawa. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amincewa da abin da kishiyar mahaifiyarta ta faɗa ta yi, ta koma kula kafatanin samarin ƙauyen nan. Dalilin hakan har sai da ta kai mutanen ƙauyen nan sun koma surutu akan kule-kulen samarin da take. Hira kule-kulen samarin da Amira take har sai da ya karaɗe kafatanin kasuwan nan. Sanadiyar surutai da yayi yawa har sai da ya fara komowa kunnen Hajiya Laila, kishiyar mahaifiyar Amira. Duk da ta ji abin da ake faɗa akan Amira, ba abin da take cewa, sai dai in aka takura mata ma ta buɗe baki ta ce musu, Amira dai ba ƙaramar yarinya ba ce, ta mallaki hankalin kanta kuma tana da damar aikata duk abin da take so a rayuwarta. Don haka ku bar takura mata, ku bar ta ta morewa ƙuruciyarta. Sai da abin yayi yawa, dattijawan ƙauyen ne suka yanke shawarar zuwa su samu Hajiya Laila a shagonta domin su yi mata magana abin da Amira take yi. Bayan sun ƙaraso, ɗaya daga cikinsu ne ya samu Hajiya Laila ya mata magana. Hajiya Laila, mun lura da rayuwar Amira ta canja, tana yawan aikata abin da bai kamata ba, kuma dai kin ga ita ƙaramar yarinya ce. Amma buɗe bakin Hajiya Laila kuwa ce musu ta yi, Amira fa da kuke gani ta haura shekara 18, don haka tana da ‘yancin yin rayuwa duk da ta ga dama. Idan ba za ku iya mara mata baya ba, to bai kamata ku takura mata ba. Dattijawan ƙauyen nan wucewa suka yi suka tafi, saboda sun yi matuƙar mamakin abin da Hajiya Laila ta faɗa. Ita kuwa Hajiya Laila ta yi matuƙar sanin gaskiya suke faɗa, amma ta kasance tana matuƙar alfahari da abin da Amira take aikatawa. Ita ma Amira ta ɓangaren ta tana jin wannan ƙananun maganganun, amma toshe kunnuwanta ta yi, ta nuna ba ma ta san suna yi ba, saboda ta kasance tana samun ƙarfin gwiwa daga wajen kishiyar mahaifiyarta. Ci gaba da more lokutan ta yi tare da samari daban-daban. Wata rana da daddare, a lokacin da Amira da Hajiya Laila suke a zaune a ɗaki, Amira ce ta buɗe baki ta yi wa Hajiya Laila magana. Mutanen ƙauyen nan da yawansu suna magana akan abin da nake yi. Buɗan bakin Hajiya Laila kuwa cewa ta yi, bar su su ta maganan su, dama mutum baya ci gaba in bai da 'yan hasada. Tunda da rayuwarki tana tafiya daidai, kar ki damu da komai. Wa'annan maganganun da Hajiya Laila ta faɗa wa Amira sun yi matuƙar ƙarfafa mata jiki. A ranta ji ta yi, tabbas in dai da Hajiya Laila za ta iya yin duk abin da take so. Wannan surutun na 'yan ƙauye bai tsaya ba, amma haka Amira ta ci gaba da rayuwar da take so, kamar yadda Hajiya Laila ta faɗa mata. Wata rana da sassafe, mahaifin Amira yanke hukuncin kai musu ziyarar bazata yayi, saboda yana matuƙar kewar 'yarsa kuma yana so ya je ya ga irin rayuwar da take. A yayin da ya zo yana gab da shiga gidan, Amira ya hango ta daddafe cikinta, baki ɗaya ta canja kamar wadda ta daɗe ba ta da lafiya. Ba tare da wata jimawa ba, gani yayi ta sunkuya tana kelaya amai. Da sauri mahaifinta ya ƙaraso yake tambayar ta, ‘'yata, me ya abin da yake damunki? Kafin Amira ta buɗe baki ta amsa tambayar da ya mata, Hajiya Laila ce ta fito daga cikin gidan. Ba wata babbar rashin lafiya ba ce, Hajiya Laila ce ta buɗe baki ta mai magana. Kawai Amira ta samu wani zazzaɓi ne na 'yan kwana biyun nan da suka wuce. Amma kar ka wani samu damuwa, saboda na kasance ina matuƙar kula da ita. Mahaifin Amira ƙara kallon ta ya lokacin da ta ci gaba da yin aman. Fuskarsa cike da damuwa, sannan ya juyo ya kalli Hajiya Laila ya ce mata, kin tabbata da abin da kike faɗa min? Saboda na ga alamun rashin lafiya, rashin lafiya ce babba. Hajiya Laila buɗe baki ta ce, da gaske nake maka, kawai tana ɗan buƙatar hutu ne. Na tabbata za ta samu lafiya. Ya yarda da maganar da ta faɗa masa, amma duk da haka ya kasance cikin tashin hankali ganin halin da Amira take ciki. Bai ƙara cewa komai ba, tsayawa ya yi shiru, daga baya kuma sai ya wuce ya tafi. Sannan ya musu alƙawarin zai dawo ba da wata jimawa ba. Bayan ya wuce ya tafi, Hajiya Laila ce ta komo kan Amira. Fuskar ta ba alamun wasa. Amira, shigo ɗaki. Haka Hajiya Laila ta ce mata. Shiga cikin ɗakin suka yi suka samu guri suka zauna. Ina son ki faɗa min gaskiya Amira. Wannan aman na menene? Take Amira wani hawaye ya biyo ta idanta, sannan ta buɗe baki ta yi magana. Tun kusan wata 2 na ji ni ga baki ɗaya na canja. Hajiya Laila ta yi matuƙar mamakin hakan. Ba ta yi wata wata ba ta duba ta, ta fuskanci Amira ciki ne da ita. Amira, kin san da ciki ne da ke kuwa? Take Amira ta shiga cikin tashin hankali, sannan ta buɗe baki ta ce, ta ya za a yi hakan ya kasance? In dai ku ta kasance haka, to ban ma san waye uban ɗan ba, saboda na kasance na kwanta da mazaje da yawa. Abin ya matuƙar ɗaurewa Hajiya Laila kai. Buɗan baki ta ce, ya zama dole mu zauna mai tunanin abin da ya kamata mu yi nan gaba. Ya zama dole mu kula, saboda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. In mahaifin ke san halin da ake ciki, za ta haifar da gagarumar matsala. Sannan ta matso kusa da ita, ta yi mata maganganun da za su ƙara mata ƙarfin gwiwa. Kar ki wani samu damuwa. Dole za mu nemo bakin zaren. Saboda haka wannan abin da ya faru ya zama dole kar kowa ya sani. Ba za mu taɓa barin wani ya sani ba har sai mun samu abin da zai kamata mu yi. Amira ta saurari kishiyar mahaifiyarta Hajiya Laila matuƙa, sannan ta yarda da duk abubuwan da ta faɗa mata. A nan ne Amira ta san cewa wannan shine babban sirrin da ya kamata ta ɓoye. Amira kuwa ta yi matuƙar shiga damuwa saboda tana tsoron idan aka ce mahaifinta ya ji irin hukuncin da zai yi mata. Bayan sun gama tattaunawa, hukuncin da suka yanke shine kawai a zubar da cikin. Hajiya Laila ce ta je wajen mai bada magunguna ta karɓo maganin zubar da ciki. Zuwa ta yi ta kawo wa Amira maganin. Amshi wannan maganin ki sha, daga wannan ranan komai zai tafi daidai. Amina da take jikin tsoro kuwa karɓar maganin nan ta sha kamar yadda Hajiya Laila ta bata umarni. A wannan daren Amira ta haɗu da wani matsanancin ciwon ciki, sannan ta zubar da jini da yawa. Ta yi tunanin wannan maganin ya yi aiki. Daga nan ne ita da Hajiya Laila Suka shiga cikin farin ciki saboda a tunaninsu matsalarsu ta zo ƙarshe. Amma bayan kwanaki sun zama watanni, wannan cikin na jikin Amira girma ya ci gaba da yi saboda wannan maganin da ta sha bai yi aiki ba. Amira ta matuƙar shiga cikin tsoro da wannan abu. Ya kamata mu ƙara fito da wani sabon tsarin. Haka Hajiya Laila ta ce. Yayin da cikin nan ya ci gaba da girma, 'yan ƙauyen nan fuskanta suka fara yi, suka fara surutun akan sun ga Amira cikin ta yana girma, suka fara munafunci munafunci a cikin su. Wata mata ce take magana, wai kin ga Amira kuwa cikin ta fa kullun ƙara girma yake. Kina tunanin kuwa? Kafin ta raba bakinta, ɗaya ce ta ƙarasa mata, ciki ne da ita. Amma abin tambayan, waye zai kasance uban? Saboda na santa ta kasance tana da samari da yawa. Wannan hirar karaɗe kafatanin ƙauyen nan ta yi. Su kuwa Amina da Hajiya Laila ɓoye-ɓoyen da suke shine ya fito fili. Nan ne suka yanke hukuncin ya zama dole su fuskanci hanyar magance abin da ke tunkaro su. Wata rana a lokacin da Amira take tafiya akan hanyar kasuwanta, wata tsohuwar mata ce ta tsayar da ita. Sannan ta buɗe baki ta tambaye ta, wai maganganun da nake ji gaskiya ne? Cikin ki na ɗauke da ɗa ne? Ita kuwa Amira fuskar ta cika ta da kunya da dana sani, ta yi shiru ba tare da sanin amsar da za ta mayar mata ba. Tsohuwar matan nan girgiza kai ta yi ta wuce ta tafi, ta koma sanarwa da mutane halin da Amira take ciki. Hajiya Laila da Amira kuwa zama suka yi cikin tashin hankali a cikin gida, suna tunanin nemo mafita. Ba za mu taɓa iya rufe wannan abin da ya faru ba. Kusan kafatanin mutanen ƙauyen nan sun san halin da kike ciki, don haka ya zama dole mu nemi mafita kafin mahaifinki ya san abin da ake ciki. Saurara Amira ta yi, saboda ta riga da ta san nan ba da wata jimawa ba tabbas gaskiya za ta fito. A baki ɗaya kanta ya kulle, ta rasa me ya kamata ma ta yi. Daga nan ne ta yanke hukuncin cewa ba za ta je wajen dusa marinta ko ɗaya daga cikinsu zai yarda ya amince ya ce ɗansu ne. Take ta fara zuwa wajen saurayin da ta fara so, Tukur. Samunsa ta ce, Tukur, ina son zan yi magana da kai. Muryarta tana rawa ta tsaya a kusa da shi. Menene wannan kuma? Tukur ne ya mata wannan tambaya. Na kasance ina da ciki kuma ina tunanin kai ne mahaifinsa. Tana fatan zai amshi maganar da ta faɗa masa. Tukur haɗe rai yayi ya ce, a'a a'a, ni wannan ba ɗana bane. Saboda mun kasance muna matuƙar kulawa, gaskiya wannan sai dai in kuskure kika yi. Barowa wajensa ta yi, zuciyanta a karye, ba ta yi wata wata ba ta ƙara tafiya wajen wani saurayin nata, ta ƙara zuwa wajen wani ma. Haka ta yi ta zuwa wajen su, amma kafatanin su kowa ya ƙi amincewa ɗansa ne. Ni ba ɗana ba ne, haka kafatanin su suke faɗa. Duk wanda ya faɗa mata kalmar a'a, ƙara karye mata da gwiwa suka dinga yi. Amira zuwa wajen samarin da ta yi, har hira ta karaɗe kafatanin ƙauyen nan, haka 'yan ƙauyen suka yi ta surutu a kai. Idan kuwa ta zo wucewa, nuna ta aka koma yi. Wannan maganganun har sai da suka komo kunnen mahaifinta, ya yanke hukuncin zuwa ya same ta domin ya ji gaskiya. Wata rana da yamma, mahaifin Amira zuwa gidan nan yayi ba tare da ya sanar da su zai zo ba. Gani yayi Amira tana zaune a waje, idonta ya cika da hawaye. Amira, ina son zan yi magana da ke. Amira ɗago kai ta kalle shi, ƙirjinta yana bugawa. Ina jin ka baba. Na ji raɗe raɗi a gari ne, da gaske kina da ciki? Amira fashewa ta yi da kuka, sannan ta ce mai eh da gaske ne baba. Sannan ya buɗe baki ya ce mata, to waye mahaifin yaron? Ya faɗa mata cikin ɗagawa murya. Amira da ke tsaye tana kuka a gefe, cewa ta bata san wane ne ba, saboda na kasance ina kwanciya da mazaje da yawa ne. Kuma kafatanin su kowa ya ƙi amincewa ɗansa ne. Ta yaya za a yi a ce haka ta faru? Dalilin bani da lokaci ne na kawo ki nan domin a kula da tarbiyyanki. Suna tsaka da wannan maganan, Hajiya Laila ta fito waje. Wai me yake faruwa ne? Buɗin bakin mahaifin Amira cewa yayi, yanzu a ce Amira tana da ciki kuma ma ba ma a san waye baban yaron ba? Wannan ba laifin kowa ba ne, laifin ki ne, saboda na yi matuƙar yadda da ke wajen zaki kula min da tarbiyyar yarinyata. Hajiya Laila dakatar da shi tayi tana ƙoƙarin kare kanta. Na yi matuƙar iya ƙoƙarina. Amira ba ƙaramar yarinya ba ce, kuma tana da damar da za ta zaɓi irin rayuwar da take so. Ce ƙarya kike, an same ni an faɗa min, ke ce nan kika ɗora ta akan duk wata hanya da ta hau. Take bai wata wata ba, ya buɗe baki ya ce mata, ki tattara kayan ki ki bar ƙauyen nan. Wannan maganar ta yi matuƙar ɗaurewa Hajiya Laila kai, saboda ta san lokaci yayi da za ta rasa komai. Wannan shagon atamfofin da take siyarwa daman ba nata ba ne, namijin ne. Tattare kayanta ta yi ta bar ƙauyen cikin da na sani, sannan ya ɗauka Amira ya maida ita wancan ƙauyen da mahaifiyarta ta rasu saboda a rage maganganu a kanta. Bayan 'yan kwanaki, Amira ta haifi kyakkyawar yarinya, ta yi matuƙar da na sani na wannan layin da ta ɗauka. Ta canja, ta komo mace kamar kowa, ta koma tana taya mahaifinta zama a cikin shagonsa. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai.